Duk da yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Amurka da Iran, an samu kai hare-hare a wasu yankuna a Gabas ta Tsakiya. Da fari dai an kai hari ne kan matatan man Iran bayan yarjejeniyar tsagaita wutar. Kamfanin ƙerawa da rarraba man fetur na ƙasar Iran ya tabbatar da harin da aka kai wa matatar mai ta Laban. Cikin wata sanarwa, kamfanin ya ce kusan ƙarfe 10 na safiyar yau Laraba an kai harin ban tsaro ga matatar man ta Laban da ke tsibirin Laban. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙungiyoyin tsaro da kashe gobara na aiki domin kashe gobarar da ta tabbatar da tsaron wurin. Kazalika, kamfanin labarai na Mehr ya rawaito wasu fashe-fashe a tsibirin Laban da Siriya a tekun Fars. Waɗannan hare-hare sun faru ne daidai lokacin da Amurka da Iran suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon makonni 2. Ita ma dai Kuwait ta ce an kai mata hari bayan yarjejeniyar tsagaita wutar. Kuwait ta ce Iran ta kai mata hari da jiragen sama marasa matuƙa bayan sanarwar dakatar da wuta. Kuwait ta bayar da rahoton ne inda ta ce harin ya faru a safiyar yau bayan sa'o'i da sanar da cimma yarjejeniyar. A cikin wata sanarwa da sojojin Kuwait suka fitar a tashar X Channel, sun ce tun da ƙarfe 8 na safiyar yau Kuwait ta fuskanci hare-hare daga Iran, amma kuma an yi nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa 28 da aka kai harin da su. A ƙarshe sanarwar ta ce duk da an kakkaɓo makaman da aka kai harin da su, har-haren sun janyo babban lalacewa matatun mai da tashoshin wutar lantarki da kuma tashoshin tsaftace ruwa. Ita ma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce ta fuskanci har-hare daga Iran. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta ce tana tunkara wata barazanar makamai masu linzami. Tun dai ƙasashen yankin Gulf suka yi maraba da tsagaita wutar, sai dai Oman, wadda ta taka muhimmiyar rawa wajen shiga tsakani, ta jaddada buƙatar gudanar da tattaunawa da muhimmanci domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Haka zalika, sojojin Isra'ila sun ƙaddamar da hare-hare mafi muni a Lebanon. Ministan lafiya na Lebanon ya ce ɗaruruwan mutane ne suka jikkata, wasu kuma suka mutu a sassan ƙasar bayan da sojojin Isra'ila suka ƙaddamar da munanan hare-hare tun bayan ɓarkewar sabon rikicin tsakaninsu da ƙungiyar Hezbollah. Ministan ya ce asibitoci sun cika maƙil da waɗanda suka jikkata. An kai hare-hare ne a yankunan da suka haɗar da Beirut da Sidon, da rundunar sojin Isra'ila ta ce farmakin ya kasance mafi kyau da aka kai kan cibiyoyin Hezbollah da kayayyakin soji sama da 100. Babban hafsan sojin Isra'ila ya ce rundunar IDF za ta ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah, duk da cewa Pakistan, wadda ta shiga tsakani wajen samar da tsagaita wuta da Iran, ta ce wannan ɓangaren na yaƙin shi ma za a dakatar da shi. A baya dai Hezbollah ta buƙaci magoya bayanta da su ƙara haƙuri da juriya da kuma jajircewa. Ita kuwa Iran ta ce za ta fice daga yarjejeniyar tsagaita wuta don Isra'ila ba ta daina kai wa Lebanon hari ba. Rundunar ta ce idan dai har-haren Isra'ila ba su dakata ba, to za ta kai har-hare kan Isra'ilan. A wani saƙo na Instagram, rundunar ta yi kakkausan gargaɗi da Amurka da Isra'ilan. A cewar Iran, idan hare-hare kan Lebanon ba su dakata ba cikin gaggawa, ba za mu kai har-haren ramuwar gayya a yankin Gabas ta Tsakiya. Kamfanin dillancin labarai na Irna ya rawaito rundunar na cewa kai hari kan Hezbollah tamkar hari ne kan Iran. Tuni dai hukumar kare fararen hula ta Lebanon ta ce akalla mutane 254 ne suka mutu yayin da sama da 1,100 suka jikkata sakamakon mafi munin hare-haren da Isra'ila ta kai tun bayan sake barkewar rikicin da ƙungiyar ta Hezbollah. In mun duba wasu abubuwan da suka faru bayan tsagaita wutar, sun haɗa da yadda farashin mai ya faɗi a duniya. Farashin ɗan manyan ya sauka ƙasa da dala 95 a kasuwar man tun safiyar yau Laraba bayan amincewa da yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Amurka da Iran. Hakan ya nuna cewa farashin ɗan man ya faɗi a duniya da kashi 13, inda yake tsakanin dala 94 zuwa 95 kowace ganga, da shi ne saukar farashi mafi sauri da aka gani a shekarun baya-bayan nan bayan tashin farashin da aka gani sanadiyyar rikicin da aka kwashe makonni ana yi. Kuma dai tuni Iraniyawa suka shiga murna bayan yarjejeniyar tsagaita wutar. Mutane sun taru a Tehran suna kaɗa tuta da rera waƙoƙi bayan Iran ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka. Shi kuwa sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce tsagaita wutar Amurka da Iran wata dama ce ta samun zaman lafiya na gaskiya. Pete ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta wata muhimmiyar dama ce ta kaiwa ga zaman lafiya na gaskiya da kuma cimma yarjejeniya mai ma'ana. Ya ambaci wasu manyan jami'an Iran Da aka kashe a yaƙin, ciki har da tsohon jagora Ali Khamenei, wanda ya ce an kashe shi a farkon sa'o'in fara yaƙin. Haka zalika, jiragen ruwa sun fara ratsawa ta mashigin Hormuz. Wani shafi da ke bibiyar jiragen ruwa na Marine Traffic ya nuna safiyar yau cewa jiragen ruwa sun fara ratsawa ta mashigin Hormuz bayan Iran ta rufe hanyar na ɗan lokaci. Shafin ya ce jirage biyu ne suka bi ta mashigar, da suka haɗa da na Girka da kuma wanda aka yi wa rajista a Liberia. BBC dai ba ta tabbatar da waɗannan rahotanni ba. Mu karkare da yadda shugaba Trump ya ce za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da Iran. Trump ya ƙara da cewa Iran ba za ta ci gaba da bunƙasa uranium ba, kuma Amurka za ta yi aiki tare da Tehran don kwashe ɓaraguzan makaman da jirgin Amurka na B-2 ya jefa Iran a shekarar da ta gabata. A ƙarshe ya bayyana cewa babu wani abu da aka taɓa tun ranar harin, kuma za su ci gaba da tattaunawa kan sassauta haraji da kuma takunkumi tare da Iran. To, abin da muka kalato muku kenan dangane da wannan batu wanda ya shafi yadda aka ci gaba da kai hare-hare da kuma abubuwan da suka biyo baya dangane da tsagaita wutar a tsakanin Amurka da Iran. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.